Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma in Allah ya yarda za mu kawo muku shiri ne dangane da bayani akan amfani guda 10 na kayan ƙamshi a jikin ɗan adam. Wato amfani 10 na kayan ƙamshi ga lafiyar bil'adama. Kayan ƙamshi, ko kuma a kira su da species, wato spices a turanci, su ne kayan da ake amfani da su tun iyaye da kakanni wajen ƙarawa abinci armashi. Hakan ya sa akan akasarin mutane suke son kayan ƙamshi cikin abincinsu. Shin ko kun san cewa baya ga ƙarawa miya da girke-girkenmu armashi da kayan ƙamshi ke sawa, akwai wani sirri na daban da su waɗannan sinadaran ke da su da in mai sauraro ya saurari wannan shiri namu zai ƙaru sosai? To ina masu ma'amala da kayan ƙamshi, albishirinku: bayan daɗin ƙamshi da nagartar da kayan ƙamshi ke sawa abinci, ga wasu daga cikin amfanin sinadaran ga bil'adama kamar yadda masana lafiya suka tabbatar. Na ɗaya, kayan ƙamshi suna taimakawa wajen rage kwaɗayi. Na biyu, kayan ƙamshi suna da ƙarfin hana kumburi. Wato na biyu, kayan ƙamshi suna da ƙarfin hana kumburi. Na uku, kayan ƙamshi sukan iya ba da kariya daga kamuwa da cutar daji. Na uku, kayan ƙamshi sukan iya ba da kariya daga kamuwa daga cutar daji. Na huɗu, kayan ƙamshi suna ƙara tsawon kwana da yardar Ubangiji. Na huɗu, kayan ƙamshi suna ƙara tsawon kwana da yardar Ubangiji. Na biyar, suna taimakawa jiki wajen ɗaukar abinci. Wato na biyar, suna taimakawa jiki wajen ɗaukar abinci. Na shida, kayan ƙamshi suna ƙara inganta abin da ake ce masa metabolism a jikin ɗan adam. Wato na shida, kayan ƙamshi suna ƙara inganta abin da ake ce masa turanci metabolism. Wato kamar yadda aka sani ne, metabolism rate yana da muhimmanci sosai wajen yadda mutum ke samun kuzari a jikinsa, wato energy, motsa jiki ko a ce physical activity, da kuma yadda nauyin mutum ke ƙaruwa ko rashin ƙaruwa. Yana da kyau in mutum ya cimma shekara 40 ya ƙara yin abubuwa da za su taimakawa metabolism nashi. An tabbatar da cewa sinadarin wato capsaicin da ke cikin barkono na ƙara inganta metabolism. Wannan yaji da mutum zai ji idan ya ci barkono ɗin shi ke ƙara inganta metabolism. Sannan kuma yana taimakawa wajen ƙona wato abin da ake ce masa calorie cikin ƙanƙanin lokaci. Na bakwai, kayan ƙamshi sukan iya amfani a matsayin maganin rage raɗaɗi, wato pain killer. Na bakwai, kayan ƙamshi sukan iya amfani a matsayin wato abin da yake rage raɗaɗi a jiki wanda ake ce masa pain killer. Na takwas, kayan ƙamshi suna iya ba da kariya daga kamuwa da ƙwayoyin cuta. Wato na takwas, kayan ƙamshi suna iya ba da kariya daga kamuwa da ƙwayoyin cuta, wato bacterial infections. Na tara, kayan ƙamshi suna rage yanayin damuwa. Na tara, kayan ƙamshi suna rage yanayin damuwa wanda ake kira stress da turanci. Sannan na 10, ana ganin cin kayan ƙamshi na da kyau ga zuciya. Wato masana suna ganin cewa cin kayan ƙamshi yana da matuƙar ainihin kyau ga zuciya. Al'umma da mutanen da ke cin abinci mai kayan ƙamshi, spicy food, da yawa, Allah ya albarkace su da lafiyar zuciya. Sannan bincike ya nuna cewa capsaicin, wato capsaicin, yana taimakawa wajen controlling ɗin abin da ake ce masa plasma cholesterol levels. Daga ƙarshe, kamar yadda muka gani, kamar yadda muka saurara, kayan ƙamshi dai ba wai kawai ƙara wa abincinmu ƙamshi da armashi suke yi ba, suna kuma ƙara mana lafiya wajen taimakawa sassan jikinmu da samun ingantaccen rayuwa ta hanyar bunƙasa lafiyarmu. Saboda haka in har muna son ƙaruwar lafiyarmu, to mu tabbatar muna samun abin da ake cewa a turanci balanced diet da kuma yawan cin abinci mai kayan ƙamshi. To.
To masu sauraro, a taƙaice wannan shi ne ainihin bayani na dangane da fa'idar kayan ƙamshi guda 10 a jikin ɗan adam. Da fatan za a rinƙa ainihin gwadawa. Mun gode, sai kun sake jin mu a cikin ainihin sauran shirye-shiryenmu ko waɗansu daga cikin shirye-shiryenmu a nan gaba. Mun gode, ku huta lafiya.